Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyonmu a garin Ondo. Sunana Amina Awwal. Masu ruwa da tsaki a fannin shari'a sun gano wasu abubuwa masu launin toka a cikin hukumar da ke kula da shari'ar laifuka, tare da yin kira da a sake duba dokar domin ganin yadda ake aiwatar da shi. Sun yi wannan jawabi ne a wajen wani taron bita na yini ɗaya kan bita da aiwatar da dokar hukunta manyan laifuka ta jihar Bayelsa, wanda aka gudanar a Yenagoa jiya. Mahalartan taron, wanda gidauniyar MacArthur ta halatta, sun hada da ƙwararrun shari'a da wakilan ɓangaren shari'a, Rundunar 'yan sandan Najeriya, Hukumar Gyaran Fuska ta Najeriya, jami'an tsaron Najeriya da jami'an tsaron farin kaya da kuma ƙungiyar lauyoyin mata ta duniya da dai sauransu. Wasu mataimaka da 'yan majalisar dattawa da na wakilai a ƙarƙashin ƙungiyar 'yan majalisar wakilai ta ƙasa sun yanke shawarar gudanar da zanga-zanga a majalisar tarayya a ranar Laraba mako mai zuwa kan rashin biyan albashi da alawus. Shugaban NASSLAF Salisu Zuru ya yi wa maneman labarai jawabi a Abuja jiya. Ya zargi mahukuntan majalisar dokokin ƙasar da karkatar da naira biliyan 25 da aka ware domin biyan su bashi mafi ƙarancin albashi a watanni 21. Ya ƙara da cewa saboda hakan NASSLAF ta yanke shawarar jagorantar mambobi 4,000 don gudanar da zanga-zangar lumana a mako mai zuwa don nema a biya su. Sai dai majalisar magatakarda Mr. Amos Ojo ya musanta karkatar da naira biliyan 25 da ake nufi don biyan basussuka masu taimakawa 'yan majalisa. Fannin kasuwanci. Masu ƙananan manoma a jihar Osun sun samu tallafin noma daga gwamnatin tarayya da kuma albarkatun gona a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta ƙarfinsu da samar da jari a fannin noma. Ko da yake jawabin a wajen taron da aka raba kayayyaki a Osogbo, ministan noman wato Muhammad Abubakar, wanda babban sakataren ma'aikatar wato Dr. Ernest Umakhihe ya wakilta, ya ce rabon zai zaburar da zuba jari, samar da ayyukan yi da kuma sauƙaƙa karuwar samar da abinci. Ya ƙara da cewa an baiwa manoman kayayyakin kyauta, ya kuma ƙara da cewa kashi 35 cikin 100 na kayayyakin an baiwa mata manoma ne. A cewarsa, fannin noma ya kasance fifiko ga gwamnati mai ci gaba, ya zama dole a ƙarfafa samar da abinci a cikin gida don samun dogaro da kai, jawo jarin jari, samar da ayyukan yi da inganta rayuwar iyalan manoma. A jiya ne hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa sun yi adawa da ƙudurin sanya ma'aikatar a fannin hada-hadar kuɗi bayyana ƙadarori su ga Babban Bankin Najeriya. Kwamitin Majalisar Wakilai mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ya gudanar da zaman jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar gyaran ma'aikatan bankin na shekara ta 2021, wanda ya ba da shawarar cewa ma'aikatan da ke harkar kuɗi sun bayyana ƙadarorinsu ga CBN ba ofishin sakataren gwamnatin tarayya ba, kamar yadda dokan ta yanzu ta tsara. Duk da cewa shugaban masu ba da shawara kan harkokin shari'a masana'antar banki kuma shugaban sashen shari'ar Union Bank PLC Sesan Sobowale ya saki shawarwari da yawa a cikin ƙudurin. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Firayim Ministan ƙasa wato Taiwan Su Tseng-chang A yau ya bayyana cewa tsibirin za ta haɗa kai da ƙasashen dimokuraɗiyya domin kakkaɓawa Rasha takunkumi don mamaye ƙasar Ukraine. A cewar su, sun yi kakkausar suka ga irin wannan hari na mamayewa, kuma za su haɗa kai da ƙasashen dimokuraɗiyya domin kakkaɓa takunkumin, ko da yake bai yi cikakken bayani ba. Ana sa ido sosai kan rikicin a yankin Taiwan da China ke ikirarin cewa yakinta ne, kuma Beijing ta fuskanci ƙarin matsin lamba na soji a cikin shekaru 2 da suka gabata. Sai dai a cikin wata sanarwa da ma'aikatan harkokin waje ta fitar da cewa tsibirin, wanda ke da mahimmanci a fannin samar da na'urorin sarrafa na'urorin zamani na duniya, zai haɗa kai ne da Amurka da sauran ƙasashe masu ra'ayi wajen ɗaukar matakan da suka dace domin 'yantar da Ukraine daga bala'in yaƙi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi alkawarin ci gaba da zama a Kyiv yayin da dakarunsa ke fafatawa da sojojin Rasha da ke tunkarar babban birnin ƙasar, a wani hari mafi girma da aka kai wa wata ƙasar Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu. Zelensky ya ce zai ci gaba da zama da ƙasar duk da cewa ƙungiyoyin makiyar na Rasha sun shiga babban birnin ƙasar tare da sanya shi da iyalansa a matsayin hari na ɗaya da na biyu. A cewar Zelensky, Rashawa na son hallaka Ukraine a siyasance ta hanyar halakar da shugabannin ƙasar, amma zai zauna a babban birnin ƙasar yayin da danginsa kuma za su zauna a Ukraine. Za mu leƙa fannin wasanni. Ana sa ran 'yan wasan Eagles za su koma sansanin Abuja ranar 21 ga watan Maris, gabanin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na Qatar a shekara ta 2022 da Ghana a ranakun 25 da 29 ga watan Maris. Wasan buɗe gasar da aka shirya tun ranar 24 ga watan Maris a Cape Coast yanzu za a buga shi ne a ranar 25 ga watan Maris, yayin da filin wasan na Moshood Abiola na ƙasa da ke Abuja zai karɓi bakuncin wasan na biyu. Hukumar ta FIFA ta tsayar da ranar 21 zuwa 29 ga watan Maris domin buga wasannin ƙasa da ƙasa. Kuma a ranar Litinin ne Eagles za su fuskanci Black Stars a wasan farko na wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a ranar 25 ga watan Maris. 'Yan wasan da aka gayyata za su isa sansanin da adadinsu a ranar Litinin a ranar 21 ga watan Maris. Kafin wasan ƙarshe ga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 a Najeriya, Black Stars da Super Eagles za su yi ƙasa a gwiwa a fafatawar neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ghana za ta karɓi bakuncin Najeriya a wasan farko a ranar 25 ga watan Maris, inda za a buga wasan na biyu bayan kwanaki 4. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar su Facebook, Instagram, Twitter da YouTube, kuma za ku iya samun mu a www.kaftan.tv. Sunana Amina Awal yake cewa assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban.